وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya ce wa ibadur rahmani, bayan Allah mai rahama, allazina yamshuna alal ardi hauna, suke tafiya a ban ƙasa cikin nutsuwa. Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama, idan jahilai suka yi musu magana sai su ce musu aminci aminci. Siffar su ta gaba.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Wallazina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, suke da raita ga ubangijinsu, suna sujuda ta tilawar alqur'ani, sannan kuma suna qiyamul laili, wato tsayuwar dare, dan neman yardar Allah subhanahu wataala, dan neman yardar Allah subhanahu wataala. Wanda wannan siffa ce ta masu imani. Kanu qalilan minal layli.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Allah ya ce kanu sun kasance qalilan minal layli ma yahja'una, dan kaɗan ne daga cikin dare suke yin bacci, baccin su dan kaɗan ne a cikin dare. A can suratul sajada Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Allah ya ce inna ma abun sani yuminu bi ayatina, masu imani da ayoyinmu, allazina idza zukiru biha, su ne waɗanda idan aka tunasar da su alqur'ani, aka yi musu wa'azi da alqur'ani, kharru sujadan, suke faɗi suna masu sujuda ta tilawa alqur'ani, wasabbahu bihamdi rabbihim, suke tasbiha da gode ma ubangijin su, wahum la yastakbiruna, alhali ba sa girman kai. Da daddare kuma ga abin da suke yi.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, haƙarƙarinsu, gangan jikinsu suna nisanta shi daga shimfidar baccinsu. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu, suna tsoron azabarsa, suna kwaɗayin rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma su dangane da abin da muka azarta su, Allah ce masu ciyarwa ne. Ta dalilin wannan, fala ta'lamu nafsun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, rai bata san abin da Allah ya ɓoye mata ba na sanyin idanu, jaza'an bima kanu ya'maluna, wannan sakamako ne da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Siffarsu ta gaba, wallazina yaquluna.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama, wallazina yaquluna, sune waɗanda suke cewa rabbana srif anna azaba jahannam, Allah ka karkatar mana da azabar wutar jahannama, inna azabaha kana gharama, lalle azabar wutar jahannama ta kasance garaman, abattara ce a gare su. Suna neman tsaron Allah daga wutar sakara, domin in an kira sallah suna zuwa masallaci ai sallah da su, domin idan kiyama ta tsayo, duk waɗanda ba sa sallah akan lokaci, ba sa sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa sallah sai sun ga dama, to idan an tafi gidan aljanna, Allah ya sa muna ciki, yan wuta sun tafi wuta, to za mu bincika ba mu ga suwana ba, sai a ce alaliba sakara, sai Allah yake cewa
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر.
Ma salakakum
لا تبقي ولا تذر.
Ma salakakum
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Yan aljanna za su binciki yan uwansu, idan ba su gansu a gidan aljanna ba, za a ce a leƙa wuta, ana laluba saƙara sai a hango su a ciki. To za su tambaya ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutar saƙara? Ƙalu, sai su ce lam nakum minal musallina, su ba su zamo cikin masu sallah ba, sallah ce ba sa yi. Allah ka kare mu. Suna neman tsaron Allah, wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam, Suna neman tsarin Allah daga azabar wutar jahannama. Inna azabaha kana gharama. Lalle azabar wutar jahannama ta kasance a battara. Idan ba su shiga wutar saƙara ba, wutar laza ma neman tsarin Allah da ita suke, dan Allah ce kalla innaha laza.
كلا إنها لظى.
Allah ce a'a, innaha laza, wannan ita ce wutar laza. Ya take?
نزاعة للشوى.
Nazatan lishawa. Allah ce fatar kai take dayewa. Ita makoma ce ta suwa? Tad'u man adbara.
تدعو من أدبر وتولى.
Tad'u tana kiran man adbara, wanda ya juya baya, wa tawalla ya kangare. Bayan sun nemi tsarin Allah daga wutar saƙara, wutar laza, suna neman tsarin Allah daga wutar jahimu. Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man tagha wa athara.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah ya ce fa amma man tagha, kun ga wanda ya dagawa ya ƙetare iyaka, wa athara alhayata ad-dunya, ya zabi rayuwar duniya, shi dan duniya ne. Ina ka fito duniya, ina za ka duniya, me kake nema duniya, akan me ake rigima da kai akan duniya? Fa innal jahima hiya al-ma'wa. Shi kuma wutar jahima ita ce makomarsa. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Sai wuta ta huɗu, bayan Allah na kware na neman tsarin Allah daga wutar hawiya. Ita kuma waɗanda zunubansu ya rinjayi ladansu. Allah ya ce wa amma man khaffat mawazinuhu.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Wa amma man khaffat mawazinu, wanda ma'auninsa yayi sakwa-sakwa, zunubinsa ya rinjayi ladansa, fa ummuhu hawiya. Allah ce uwarsa ita ce hawiya. Wuta ta biyar ita ce wutar hudama. Allah ya ce kalla la yunbazanna.
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة.
Allah ya ce kalla la yunbazanna fil hutama. Aha, za a jefa shi cikin wutar hutama. Wa ma adraka mal hutama, me ya sanar da kai wutar hutama? Narul lahil muqada, wutar Allah ce wacce take mai ruruwa. Allah ya kare mu. An ce wutar hutama garwashinta kowane guda ɗaya kai girman dutsen Uhudu. Allah ka tsare mu. Wuta ta shidda ita ce wutar sa'ira, ta waɗanda ba su yadda da tashin alƙiyama ba. Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a, sun ƙaryata da tashin alƙiyama, ba su yadda ba. Wa tadna, Allah ya ce mun yi tattali liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, ga duk wanda ya ƙaryata tashin alƙiyama wutar sa'ira ita ce makomarsa. Allah ya sa ba ma ciki. To kuma sai overall ɗin gaba ɗaya ita ce wutar jahannama, ita ce cikon ta bakwai. Allah madaukakin sarki ce inna jahannama.
إن جهنم كانت مرصادا.
Allah ya ce lalle wutar jahannama ta kasance madakata ga suwaye?
للطاغين مآبا.
Ita makoma ce ta masu girman kai. Ya za su zauna ciki?
لابثين فيها أحقابا.
Za su zauna cikin wannan wuta ta jahannama a haƙaban shekaru bayan shekaru. Annabi Muhammad ya ce na san mutum na ƙarke da za a kai aljanna, kuma mutum na ƙarke da za a kai wuta kuma shine na ƙarke da zai tafi aljanna. Sabai suka ce ya Rasulallah, shine na ƙarshen shiga wuta, ya ce kuma shine na ƙarshen shiga aljanna. Har wani ba ƙauye ya ce wa manzon Allah za a raba shi biyu ne, rabin akai wuta rabi akai aljanna. Annabi ya ce a Allah zai yi masa hisabi, shine mutum na ƙarshe da za a yi wa hisabi. Allah zai sa mala'iku su kama shi su kai shi wuta, zai ɗan zauna a wutar, bayan wasu shekaru sai a tsamo shi, sai kuma a kai shi gidan aljanna. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da ba wai dadewa zai yi a wutar ba, shekarun da zai yi a wuta kafin a tsamo shi a kai shi gidan aljanna, adadin shekarun adadin yawan ƙasa da ke duniya, adadin yawan ƙasa da ke duniya. Rabbana sirif anna azaba jahannam, rabbi qina azabaka yawma tab'asu ibadaka. Ku dinga roƙon Allah, Allah ya tsare ku daga azabar wuta. Amma yau Saboda mutane ba sanya wuta take ba. Sai mutum ya zalunce ka, kace ya ci na wuta, ya ce ina na khalidi na fiya abada. Ya yadda shi dan wutan ne, yanzu na khalidi ne yake nema, saboda bai sanya wutar take ba. Dan uwa, ba wai shekarun da zai yi adadin yawan ƙasa da ke duniya nan tashin hankalin ya tsaya ba. Shi kwanan lahira ma ba ma daidai yake da shekarar duniya ba. Wa inna yawman
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya a wurin Ubangijinka, kwana ɗaya rak, ka alfi sanatin mimma ta'udduna, shike daidai da shekara 1000 duniya. Sai ka hada shekara 1000 na duniya shine kwana ɗayan lahira. Da mutane sun san musiba da bala'i da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i da ke cikin gidan wuta, da sun kwana suna karatun Alkur'ani, suna qiyamul layli, Allah ya tsere da su daga azabar wuta. Alaramma, tafi Suratul Arafi. Allah madaukacin sarki ya ba mu labari, ‘yan wuta za su roƙi ‘yan aljanna su san musu ruwan sha. Wa nada ashabun nar
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Ta ayan nan, alaramma.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Maimaita ta su uku, alaramma.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Allah subhanahu wataala ce wa nada ashabun nari, ‘yan wuta za su yi kira, ashabul janna za su kira ‘yan aljanna. Wanada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i. ‘Yan wuta za su roƙi ‘yan aljanna, dan Allah ku san mana ruwa. Yau ma razaqakumullahu, ko daga abin da Allah ya azarta ku. Qalu, sai ‘yan aljanna su ce inna Allah harramahuma alal kafirina, Allah ya haramta shan ruwa ga kafirai. Allah ya hana ‘yan wuta shan ruwan gidan aljanna. Dan uwa, abubuwa guda uku suna da sauƙi a wurin ɗan adam lokacin da yake rayu, amma duk ran da ka mutu wahala gare su idan baka da imani. Na farko, ruwan sha. Ko kafiri kai sallama da shi kace samu ruwa, zai baka ka sha yanzu. Wallahi idan ka mutu babu imani, ruwa sai ya zame ma bala'i. Na biyu, inuwa. Ko police station ka je, ƙofar wata bishiya a police station ka zauna kana shan iska, ba mai ma magana. Amma idan ka mutu, inuwa wahala gare ta. Sai na uku, hanya. Yanzu idan muka tashi karatun nan, wani sai ya zaɓi layin da zai biya tafi gidansu. To wallahi idan ka mutu, hanyar ƙwara biyu ce: fariqun fil jannati
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wasu ɓangaren hanyar aljanna za su bi, Allah ka sa muna daga cikinsu. Wa fariqun fis sa'ir, wasu kuma ɓangaren wata tawagar hanyar wuta za su bi, Allah ya sa ba ma daga cikinsu. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsarin Allah daga azabar wuta. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta karbo hadisi daga fiyayyen halitta, farin jakada, mai gida, jagaba, shugaba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana cewa ittaqin nara walau bi shiqqi tamr. Ku ji tsoron abin da zai kai ku wuta koda da tsagin dabino ne. Kar ka sake ka ci haƙƙin wani wanda ka tabbatar bai yafe maka ba, ta dalilin wannan abin za ka tafi wuta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu lahamin nabata bil haram fannaru aula biha. Duk tsokar da ta gini da haramun, Annabi ya ce wutar jahannama ita tafi cancanta da ita. Fannaru aula bihi, wutar jahannama ita tafi cancanta da shi.
Mun nemi tsarin Allah daga azabar wuta. Bayan Allah na ƙwarai, wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Innaha, lalle ita wannan wuta, sa'at, ta yi muni, mustaqarran wa muqama, ta zama matabbata, wa muqama, ko matsaya. Wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutum na ƙarshe da za a kai wuta, kuma shine na ƙarshen da za a tsamo a kai shi gidan aljanna. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda ya kai shi ƙananan shekaru a gidan wuta, amma shekarun da zai yi adadin yawan ƙasa da ke duniya. Allah ka kare mu daga azabar wuta. ‘Yan uwa, duk wanda bai so ya shiga wuta, to ya guji abubuwan da Allah ya haramta. Ittaqil maharima takuna abadan nasi. Ka guji duk abin da Allah ya haramta, sai ka zama mafi bauta a cikin mutane. Siffarsu ta gaba sai Allah yake cewa:
والذين يقولون ربنا اصرف والذين يقولون والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Ibadur rahmani, bayan Allah mai rahama, wallazina iza anfaqu, sune idan za su ciyar da dukiyarsu, lam yusrifu, ba sa barna, wa lam yuqtiru, ba sa rowa, wa kana baina zalika qawama, sukan zamo tsaka tsaki wurin ciyar da iyalansu, ba sa barna. Loka ɗaya zai ishe su, ba sa dafa loka da rabi. Loka biyu zai ishe su, ba sa dafa loka ɗaya. Su ba sa rowa, sa'annan kuma ba sa almubazzaranci. Wa kana baina zalika qawama, su sukan zamo tsaka tsaki. Domin ka'idar Allah, duk abin da ka wulaƙanta shi sai ka nemai. Duk abin da Allah ya baka shi ka wulaƙanta shi, kafin ka mutu sai ka nemi wannan abu. To ba a so mutane su zamo marowata. Shi yasa a wurin ciyar wannan da dama daga cikin mazaje wasu za su jahannama, dan ba ibadar rahmani ba ne su. Matarka ta aure akwai haƙoƙi guda 10 da Allah ya ɗora a kanka, idan baka bata ɗaya ba, in kiyama ta tsayu sai ka ɗan zauna fatam a wutar jahannama, ko da zaka gidan aljanna kuwa. Allah ya ɗora maka amanar ka ciyar da ita. Allah ya ɗora maka amanar ka shayar da ita. Allah ya ɗora maka amanar ka tufatar da ita. Allah ya ɗora maka amanar ka koyar da ita addini. Allah ya ɗora maka amanar ka kula da lafiyarta. Allah ya ɗora maka amanar ka siya mata kayan kwalliya. Wani faraban da ya sayo matarsa kayan kwalliya tun na akwatin aure. Allah ya ɗora maka amanar ka sai mata kayan tsafta, kayan kwalliya daban, kayan tsafta daban, omo da sabulu da na wanka da na wanki. Idan tana da buƙatar haifo, Allah ya ɗora ma amanar sai ka siyo mata. Amma da dama daga cikin mazaje suna cikin wannan, suna ganin wannan baya cikin rukunin aure, kuma za a yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Eh, akwai ƙarin bayani. Allah ya ɗora maka amanar ka bata muhalli inda za ta zauna. To yanzu akwai wani munafurci da maza suka ƙirƙiro, kuma idan ba ku tuba ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda kuka yi wa ƴaƴan wasu sai an wa ƴaƴanku. Idan namiji bai son mace, suna gidan haya, sai ya ƙi biyan kuɗin haya. Albarkacin ana zaune lafiya da ita ko ana zaune lafiya da shi, sai a ɗan jinkirta mai wata 2 ko zai samu saboda halin da ake ciki. Yana da halin biyan sai ya ƙi biya. A ƙara mai wata 2 ya ƙi biya, a ƙara mai wata 2 ya ƙi biya. Sai mai gida ya aiko masa da notice, ya ce ya bashi wata 3. Nan ma wata 3 ya ƙi biya. Daga ƙarshe wani sai an hada da tribuna. To idan aka kwashe kayan sai ya ce wai ta koma gidansu ran da aka samu ɗaki, ran da aka samu ɗaki to sai ta dawo. Wallahi ku ji tsoron Allah, mazaje, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah.
Duk namijin da bai sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa na iyalinsa, wallahi tallahi sai wa Allah ƙarin bayani ranar tashin alƙiyama. Askinuhunna min haisu sakantum.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Allah ya ce askinuhunna, ku zaunar da matayenku, min haisu sakantum min wujudikum, inda kuka samu gwargwadon ƙarfinku. Kana da halin kama ciki ɗaya, kama. Kana da halin kama ciki da falo self content, kama. Two bedroom flat, kama. Three bedroom flat, kama. Four bedroom flat, kama. Upstairs out downstairs, ka kama. Wala tudarruhunna, Allah ce kar ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, dan ku kuntata musu. Da dama daga cikin wasu mazaje za su tashi ranar tashin alkiyama barin jikinsu baya aiki. Wallahi za su tashi sha mugididi da shan inna, saboda sun ci amanar matayensu. Na karanta wani asari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu wani bawan Allah sallah, sai maman mamacin ta shiga garin Madina tana ta ba da labari, ai wannan yaron yana aljanna, ai ya jefa ya cabe, ai Annabi ne ya mishi sallah, ha kawai ta kai danta aljanna. Labari ya dawo kunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a kirawo ta. Annabi ya ce wani labari muka ji. Ta ce eh, na wannan yaron ko ya manzan Allah? Annabi ya ce eh. Ta ce ai yana aljanna. Annabi ya ce wace ibada ma yayi? Ta ce ya Rasulullahi, yanzu mutum ya mutu kana Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kai mai sallah a ce shi ba dan aljanna ba ne? Annabi ya ce oh, saboda nawa danki sallah ne ya zama dan aljanna. Ya ce ana nan ana babbaka rabin jikin shi a wutar jahannama. Ta ce laifin me ya Rasulullah? Annabi ya ce bai adalci ga iyalansa. Ta ce matar shi ɗaya. Annabi ya ce ɗaya. Duk wanda ya fito waje ya sha shayi ya ba matarsa kunu ba siga ba kosai ba kuli, ya fita ya sha shayi, sai ya tashi ran tashin alkiyama barin jikinsa baya aiki. Ya kuma sa ku ji tsoron Allah. Wani da safe shi kaɗai fa wai na 400, man shanun naira 100, ƙashin 200, naman naira 100, ya ci 800 yana zaune. Ita kuma da yake yar wajen Mamuda ne, sai ya ce ku ƙarasa ɗumaman nan. Wani fa saboda tsabar rashin mutunci a cikin gidan nasa, a ɗakin shi matar na kallo, wallahi sai ya fita baiwar Allah ta ɗan tattaro gefen kwanan inda ɗan man shanun ya laɓe, ta lasa, ta ce ta rage zafi. Allah ya isa. Wallahi maza ku ji tsoron Allah. Idan ta yi magana ya zagi iyayenta, ya ce da yake su uwale ma ba su sami irin wannan ba, wai kaji uwarta ce wai uwale. Wallahi maza ku ji tsoron Allah. Ba abin dariya ba ne, musiba ne, bala'i ne. Wani fa idan ka ga yawa matar shi dinki to ta haihu ne shekara 2 ko 3, wata ma sai 4 ko 5. Wallahi wata in ka ganta da zani mai kyau to ƴan uwanta ne suka bata ko abokan arziki. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa iyalanku. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ije wasu mala'iku suna addu'a duk safiya, Allahumma adi munfiqan khalafa. Allah duk wanda yake ciyarwa Allah ka musanya masa. Wasu mala'ikun suna Allahumma adi mumsikan talafa. Allah duk wanda ya damke Allah ka kuntata masa. Amma wurin ciyarwan Allah ya raba gaddama, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am. Dalili.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
An yi haƙuri.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. A gidanka kana da halin da za a dafa kus kus a dafa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda bai da hali Allah ya kuntata arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar da abin da Allah ya bashi. Kar wancan ya dafa kuskus, kai kuma baka da hali, to amma kai kuma kana sha'awan de dan mai tsaki tsakin, kai kuma sai kai dambos, shikenan. Duk ƙarya ce ai, duk tsaki ne, an jima kuma a bayi za a haɗu. Ƙarshen ta ma mai kuskus ya riga mai dambus shiga bayi juye, kuma ƙarshen ta ma na mai kuskus ya fi na mai dambus wari. Shi Allah ba ruwansa. Wallahi inda Allah yake burge ni, amma kowa kayan shi. Dankali akwai na turawa, akwai na kuma in ma baka da kuɗi, wallahi na Hausan ya fi zaƙi.
An dafa shinkafa ko kuma ku dafa dawa da wake.
Shinkafa can sun je sun dafa Caroline ɗinsu 'yar gwamnati. Idan ba ku da hali malam, ku je ku dafa dawa da wake. La ilaha illallah. Ihuhu, wani sirri da ke cikin dawa da wake malam, ai sai da aka dafa ka taba. Amma dai abin da zai sa mu ci dawa da wake, Allah ka kare mu da shi.
Sai Kano za a dafa.
A to da daɗi malam, yanzu mutum ya ebi dawa da wake bugo muku tusa malam, ai dole ku ba gurin. Wannan double major kala biyu malam, ga dawa ga wake, ai la haula wala quwwata ta hadu. Wallahi duk tsada shadda ko yau ta fito, in Allah da kafin rana ita yau in ka je kasuwa kawo, sai kaga an yi roba roba, exactly zanen iri ɗaya, kalan iri ɗaya ta talakawa. Wani ya je ya sa gezina ɗinsa ko buwa ko atlastic ko hodu, kawai je ka samu lafiyayyen yadin ka 20 ka maraya malam, ka ɗan zuba mai wani zube da ka ɗau wankanka na la'asar malam, ba mai ganewa. Wayoyin nan iPhone fa, idan ka sa 20 ka maraya aka yi sa'a rana ba ta faɗi ba aka yi ma hoto, za ka ɗauka a lahira aka yi maka hoton nan kusa da gidan aljanna. Kuma da yadin da ɗinkin gaba ɗaya baka kashe 3,000 ba, saboda ƙaunar da Allah yake wannan al'umma. Idan wancan ya je ya sha ti, kai je ka sa shayi.
Ko ka sha kunun Halima na yamma.
Ko kunun Halima tana nan nan kan kwana tana yin kunu da ƙosai, ɗeba abinka. Allah ka gafarta mana. Ku kyautata wa iyalanku. Wa anfiq min tulika ala ahlika, ka ciyar da wadatar da Allah baka ga iyalanka. Ku daina cutar da matayenku, saboda idan da waɗanda suka cancanta su ji daɗi tsakanin maza da mata, to mata su suka fi cancanta su ji daɗi. Don Allah jama'a, suwa ke haila, maza ko mata? Yanzu wanda jini ya fita a jikinsa, jinin nan ba ɗan kaɗan ba mai yawa, da wanda jini bai fita a jikinsa ba, wa ya kamata ya ci daɗi? Wallahi wani sai a yi wata 6 a gidansa ana tuwo. Ba dole ku yi ta gaddama kai da 'ya'yanka ba, ai tuwo mu jarrabawa ce. Shi yasa kullum duk ran da na ga tuwo sai na yi wa shaidan Allah ya isa, saboda shi ya ja mana wannan masifa. Wallahi ka faji sunansa tuwo, ko daɗin ji babu. Wallahi tuwo ni in ba na nama ba haushinsa nike, ko tuwon me haushinsa nike ji. Wai tuwo, ka ji fa tuwo. Allah ka gafarta mana.
Yanzu matar kamala ta ebi dumame da safe. Akwai wanda gidansa fa in an tashi yin tuwon ma da na rana da na dare ake gwamawa, tunda dama dai ta san in ma bata hada ba an jiman dai shi za a maimaita. Ku daina don Allah jama'a, ku daina. Ran da Allah ya ba ku faraga, ku kyautata wa iyalanku. Wallahi wani in ka ga matar shi zaka ɗauka uwarsa ce, kuma yunwa ce, mummunan abinci ne wallahi. Mace idan tana samun abinci mai kyawu, halittar ta canzawa yake. Suwa ke shayarwa, maza ko mata? Suwa ya kamata a ba su abinci mai kyau? Suwa ke yin goyo, maza ko mata? Kaga wani yaro murtike ke kuma ai sa a sunan shi Mamuda. Inda za a auna shi a kilo, wajen kilo 40 ne, amma haka zai wuni a gadon bayanta. Ta gama abincin kaga ƙoƙari take shi dai ya koshi. Ina muku rantsuwa da Allah, akwai wanda a gidansa idan aka ci nama da ƙaramar sallah, aka ci da babbar sallah, to sai baɗi. Ku daina, babu kyau don Allah. Dole idan aka yi faɗa da matarka ta ciji wani, wallahi sai ya shekara yana jinya, saboda rashin nama a baki bala'i ne. Allah ya kulla alaka tsakanin nama da haƙori. Shi yasa kullum muke addu'a, ya Allah, duk cutar da za ta sa a ce mu daina cin nama, Allah ka raba mu da ita. Ba ku ce amin ba jama'a? Dan Allah, dan akwai bambanci tsakanin dumame da taliya. Ba daidai ba ne ku dinga kuntata wa iyalanku, ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku kyautata wa iyalanku, sai Allah madaukakin sarki ya buɗa muku. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu, ba sa barna, wa lam yuqtiru, ba sa rowa, wa kana baina zalika qawama, sukan zamo tsaka tsaki. Wallazina la yad'una ma Allahi
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Wa man yaf'al zalika
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Allah ya ce ibadur rahmani, bayan Allah mai rahama, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, sune ba su kiran wani abin bauta tare da Allah.
ربكم ادعوني أستجب لكم.
Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙan zan amsa muku. Ba mai amsa biyan bukatun bayi sai Allah. Wa idza sa'alaka ibadi
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, Allah ce fa inni qaribun, ni ina kusa. Har fushi Allah yake idan muka daina roƙonsa. Qul ma ya ba'u bikum
قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
faqad kazzabtum. Allah ya ce kul ga ya musu ma ya ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Ina ruwan Allah da ku in bacin addu'o'in da kuke yi? Allah ya damu da mu ne saboda muna roƙansa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah yana fushi da mu idan muka daina roƙansa. Wa bunayya adamu hina yus'al yaghdabu. Shi kuma dan adam idan ka damai da bani bani sai ya kama jin haushinka. Ka ji bambancin Allah da bayin Allah. Saboda haka duk wanda zaka roƙa ba Allah ba, ka roƙi ƙato dan uwanka. Innal ladhina tad'una min dunillahi
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda, tad'una min dunillahi, kuke kiran su koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayan Allah ne kwatankwacin ku. Fad'uhum, Allah ya ce ku roƙe su, falyastajibu lakum in kuntum sadiqina, su amsa muku in sun kasance masu gaskiya. Jama'a, ke azurtawa? To a wurin waye kamata mu nemi arzikin mu? Fabtagu indallahi
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Fabtagu indallahi rizqa, mu nemi arzikin mu a wurin Allah, wa abuduhu, mu bauta wa Allah, washkuru lahu, mu gode masa, ilayhi turja'una, zuwa ga Allah za mu koma. Babu batacce irin mai roƙon wani Allah abin da Allah ke yi. Wa man adallu mimman yad'u min
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له القيامة.
Na'am.
وهم عن دعائهم غافلون.
Wa man adallu, waye mafi bata, mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda zai kira wani koma bayan Allah, man la yastajibu la, wanda ba zai taba amsa masa ba, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Wa hum an du'aihim gafiluna, su dangane da abin da kuke roƙan su ma su gafalallu ne. A wani wurin Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
In ma kun roƙe su, la yasma'u du'aakum, ba sa jin abin da kuke roƙan su, walau sami'u.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Walau sami'u, ko da sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba, yawmal qiyamati.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, za a yi baran baran da abokan tarayyanku. Wala yunabbi'uka
ولا ينبئك مثل خبير.
Wala yunabbi'uka mislu khabir, babu wanda zai baka labari fiye da wanda yake masanin labarin. Saboda haka bayan Allah na ƙwarai, la yad'una ma'allahi ilahan akhar, ba su kiran wani abun bauta tare da Allah. Haihuwa suke nema, wurin Allah suke zuwa. Arziki suke nema, wurin Allah suke zuwa. Lafiya suke nema, wurin Allah suke zuwa. Natsuwar rayuwa, wurin Allah suke nema. Aljanna, wurin Allah suke nema. Duk wanda ka nema abin da Allah ke yi a wurinsa ba Allah ba, wallahi ka bace, domin innal ladzina tad'una min dunillahi
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Innal ladzina, lalle waɗanda, tad'una min dunillahi, kuke kiran su koma bayan Allah, la yakhluqu dhubaba, ba su iya halittar daidai da kuda, wala wai sama'ula. Kai, da mutanen farko da mutanen ƙarshe, duk duniya a haɗu a ce ana so a halicci kuda, wallahi ba zai yiwu ba. To dan me zaka tafi neman abu da Allah ke yi a wurin wani Allah? Ba kwa gani yadda Allah ya kasa bayansa? Sai ka ji an ce wani likita ne, digirinsa 10 akan idanu, duk wata matsalar ido sai dai ba a zo wurin shi ba. Ran da duk ciwon kunne ya kama shi, sai ka samu yana kuka. Yana faruwa ko bai faruwa? Idan wannan ma zai wahal da kai, sai ka ji an ce ai wani injiniya ne. Da Allah ku dan yi group, ku je ku ce to injiniya, dan Allah muna haɗa ka da Allah, ka dubi girman Allah ka haɗa mana dankali. Ku gaya min injiniyan da zai haɗa dankali. To dan me zaka je ka roƙi wani Allah? Ku saki kowa ku kama Allah. Wannan turaren salamacin, wallahi tallahi banda ƙauri ba abin da za ku ƙara. Salamato har yau ba san wace ce salamatin nan ba, wata shaidaniya ce ake nema a sace imanin bayan Allah da sunanta. Ku ƙyale hayakin bilaluwa, wai hayakin bilaluwa. To yanzu satar imanin kuma a zobe, zobe, wai mai neman haihuwa ya sai zobe ₦100. Kai in ba sakarai ko sauna kira min shashasha ba, in kaga sakarai ku taho tare, ina ₦100 za ta ba da haihuwa? Zoben nan fa da waya, da waya. Idan ka je Maraban Jos, gida guda suke kamawa wallahi. Duk waɗannan likitocin ƙarshen zamanin na ƙarya masu satar imani. Wayoye mai baƙin jini ya sai zoben ya sa zai yi farin jini, wanda bai ciniki ya sai zoben ya sa zai yi ciniki. Na taɓa tara wani, na ce to kai ya aka yi baka zauna an biyo ka ba? Ya ce ni ɗora min aka yi. Na ce to ko an ɗora ma bala'i, wallahi an ɗora ma wahala. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Bayan Allah na kware ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta sai da gaskiya. Ka san musibar da ta zo yanzu, Allah rama ba a san haihuwa. Sai ka ji wani wai shi a dole bature, bakin banza bakin wofi, haihuwa unguwar Rimi. You know malam yaran nan biyu kaga yana doro dan munafuka, ko in ce mai munafuki, dan ba ruwan uwarsa. Wai yara biyu sun ishe shi, just baby da bamboy, sai sun hana ka bacci. Mu 47 ne wurin mahaifina, ni ne ɗansa na 11, ƙanni na dozin uku. Yanzu da an yi bari na karatun nan zai yiwu?
Da bibi ake haihuwa, da yanzu ni ke wannan karatun? Irin masu haihuwan yaran nan bibiyu fa, wani mutumi nan cikin garin Kaduna, wallahi in ya ga kasa ɗin nan ya san an yi haka. Ya tura 'ya'yansa karatu America, da mace da namiji, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Daga can suka kira baban, suka ce, "Baba," ya ce, "Dawo ana ta shewa." Suka ce, "Baba, mun fahimci juna, za mu yi aure." Da baby da bomboy, baby da bomboy, wai sun fahimci juna za su yi aure. Baban ya ce, "That is very good, that is very good, ya yi kyau. Za ku dawo Najeriya, in mun fara engagement sai ku koma can." Suna dawo, ya ce, "To, don ubanku kun dawo kenan." Domin wallahi da ya ce a'a, bai yadda ba, sai dai ya ga invitation ko kuma ya ga kalanda sun yi aurensa a can. Da yake Allah ya sa yana da rabo, ya yi hikima, ya ce su fara dawowa nan wurin a sa rana. Daga ƙarshe sai a je a yi shagalin bikin Amerika. Suna da, ya ce, "Kun dawo kenan." Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya fa. Malam, kaga yadda ake jollof a ƙasar nan fa, sai hankalinka ya tashi. Jagwado da cakwakiya da gwarangwarama da ake a ƙasar nan, wallahi kare bai iya ci. Wani abun fa arnan Banu Isra'ila ma ba su ba. Tun ban da iskanci, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, wai wai sun kira baban, wai sun fahimci juna.
Wasu kuma iyayen suna kallon su wallahi a cikin garin nan, har wanyan banka an wace wai rayuwar Turawa.
Wai wai su Turawa. Wani kuma fa uban na kallo, uwar na kallo, wa zai wa kanwarsa ciki?
Tare ma suke kwana.
Kaga balamin ƙato ya kwana da budurwa kanwarsa. Wani an yi magana ce wai wai rayuwar Turai. Za a turo tsiya kuwa. Allah ka gafarta mana.
Ya faru.
Sa'an yanzu mutane ba san haihuwa. Kaga wai talaka fakiri wai wai bai san haihuwa. A karmakumullahu, ba za ka gane ba ne, yaran yanzu mugun cin abinci ne da su. To kai ke ci da su? Mutane nawa ne suka gudu? Wani ya tafi Port Harcourt, wani ya tafi Abba, wani ya tafi Anambra, wani ya tafi Enugu. Ya gudu ya bar iyalansa, ya dawo ya sami yayan sun fi shi kiba. Wace ciyarwa jama'a? Wa ma min dabbatin
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta allati tadubbu ala al-ardi illa ala Allah rizquha, in dai tana rarrafe akan wannan ƙasar, abincin tana hannun Allah. Ɗauka tun daga kan mu mutane da yayin mu aljanu, ka dawo kan ƴaƴanmu da muka haifa, da dabbobin hawa da na gida da na daji, ka dawo kan tsuntsaye, ka tawo kan ƙwari, kowa Allah ya tsara abin da zai ci. Sauro Allah ya ce sai ka kwanta bacci ya cije ka. Sari ko gara sai ka siyo abu mai tsada na katako su je, anan Allah ya ji abincinsu. Kuma ta ci dabbobinka, kazaza, borin labaran dami, cokoko, kuɗin cizo, cinnaka, ya fito, murginau, mun tsilau, gyare, kaska, tsidigi, tsomodo, kai ka kai, yautai, kushu kushu, kajo kushu kushu. Allah ka gafarta mana. Wallahi a cikin halittan Allah akwai halittar da in ta ji wari ta ƙoshi, idan ta ji ƙanshi ta ƙoshi. Kawai turare za ka sa ko ka shafa mai mai tsada ta ƙoshi. To bayan Allah na ƙware, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba su kashe rai wanda Allah haramta sai da gaskiya, wala yazununa, ba sa zina. Ya ku matasa, ku kiyayi zina. Annabi Muhammad ya ce bashir zani bil faqar walau ba'da hinan. Duk inda mazinaci yake, annabi ya ce ku mai albashir da talauci, wallahi ko me ya mallaka sai ya tsiyace kafin ya mutu. Labari annabi zai bayar kan zina da hadarinta, saboda kunya sai da manzon Allah ya rufe kansa, ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba futiha min ragami ya ajuj wa ma'ajuj takhruju al fitnatu min al mashriq ila al maghrib. Qalat Zainab bint Jahsh ana halaku wa fina salihuna ya rasul Allah? Qala na'am. Qalat wa ma sabab? Qala idha kasura al khubuz. Qalat wa ma al khubuz? Qala auladu zina. Labari annabi zai bayar sai da annabi ya rufe kansa. Annabi ya ce kwarin azaba ya tabbata ga masu ɗabi'u irin na jahilan Larabawa, saboda sharrin da ya kusanto su. Za a buɗe ƙofar ya ajuji da ma'ajuji, Fitina za ta kunno kai ta gabas, ta arewa, ta yamma, ta kudu. Zainab binti Jahash, matar manzon Allah, tace za a hallaka mu, cikin mu akwai mutanen kirki? Annabi ya ce eh. Tace me ya sababi? Annabi ya ce idan kazanta ta yawa. Tace wace irin kazanta? Annabi ya ce yayan zina. Duk waɗannan barayin gwamnatin yayan zina ne, ba yayan sunna ba ne. Kaga mutum ya kwashi kuɗin da daga yau har ran tashin alkiyama ba zai iya cinyewa ba. Wansa uwa ɗaya uba ɗaya yana kwana da yunwa, amma ko a jikinsa kai ka san ba ɗan zina ba, ba wanda zai wannan. Kaga mutum ya sace ɗan uwansa, mutum ya kai daji, sai ɗan zina. Kaga mutum bai iya bacci sai an gasa mai cinyar ɗan uwansa. Wallahi akwai wanda ko alaran ma ya samu yau sai an yanka shi. Ai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗazu fa ya ja baki, yanzu kuma ga arama ana gasa shi. Allah ya kiyaye arama, Allah ya tsare. Wallahi akwai wanda bai iya bacci sai ya ci naman mutum, ba wai yayi da shi ba, a gasa mai dan uwansa ko ya sha farfeshinsa.
Ake gasa kaza haka ake gasa mutane.
Yanda ake gasa kaza magashiyan, haka ake gasa mutane ana ci. Allah ka gafarta mana. Wala yazinuna, ba sa zina. Mai imani bai zina. Yanzu bala'i, matan aure zina, zawarawa zina, maza zina, mata zina, dattawa zina, ƴan yara zina, a birni zina, a ƙauye zina, jahilai zina, masana zina. Ƙasa ta cike da ƙazanta. Allah ce mai yaf'al zalika yalqa asama. Duk wanda ya fada wa ɗayan ukun nan, shirka, neman wani abu a wurin wani Allah, kisan kai, zina, zai fada wa katan azaba, wato yudabu lahu al'azabu.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Suwa ne ana ramma?
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
والذين لا يشهدون
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين إذا ذكروا بآيات
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
والذين يقولون
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Bayan Amin. أولئك.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Bayan nan. Ya za su
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan su ne Allah yake musanya munanan ayyukansu su koma kyawawa. Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Wannan tubarsa a wurin Allah ita ce a bakarba. Wallazina la yashhaduna zura, bayan Allah na kware su ne ba sa ba da shaidar zur. Ba su ji ba su ce sun ji, ba sa yi. Ba su gani ba su ce sun gani, ba sa yi. Ba su sani ba su ce sun sani, ba sa yi. Je ka kotu ka sha mamaki. Akwai wasu mutane da muke kiransu almajiran malam, zaune suke a kotu. In kana so a ba da shaidar zur za ku yi ciniki. In sun yi rantsuwa kuɗinsu daban, in sun yi kuka kuɗinsu daban, in sun langwabe kuɗinsu daban. Kaga dattijo ba kunya ba tsoron Allah ya yanki fas zai tafi jahannama, ya zo ba da shaidar zur. Shi yasa Allah ya ce fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ku nisanci kazanta ta bautar gumaka, ku nisanci shaidar zur. Wa iza marru bil lagwi marru kirama. Bayan Allah na ƙwarai duk inda suka wuce suka samu ana lagawu, kamar me? Ƙwallo lagawu ne, table tennis lagawu ne, what lagawu ne, caca lagawu ne, shaye-shaye lagawu ne, karta lagawu ne, lido lagawu ne, sunuka lagawu ne, mamun waƙa lagawu ne, casu matsu lagawu ne.
Marru kirama, sukan wuce suna masu karamci da mutuncinsu.
Ba sa tsayawa kallo.
Wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim, bayan Allah na kware su ne idan aka tunasar da su ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa dogewa suna kurame suna makafi. Ga ayar sun ji, ga ayar sun gani, su doge. Eh, wani Alaramma ne suka samu saɓani da matarsa, sai yake mata nasiha, ya jawo aya, ta ce da Allah dan dakata. Ta ɗauko aya, ta ce ba haka aya take ba, ya ce, ta ce to ba za a yi aiki da ita ba. To bayan Allah na kware, wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summa wa umyana, su ne waɗanda idan aka tunasar da su ayoyin Ubangiji, lam yakhirru alaiha summa wa umyana, ba sa shuɗe ba, suna kurame suna makafi. Wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summa wa umyana.
Alladhina yaquluna.
Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, suke cewa ya Allah kai baiwa ga matayenmu, wa zurriyatina, da zuriyarmu, qurrata ayunin, su zame mana sanyin idanu. Ka dinga roƙon Allah ya raba ka da matarka lafiya. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, yace duk duniya mace ahli sunna guda ɗaya ce. Kana so ka santa? Kana son ka san mace ahli sunna? Yace to lokacin da kake zaune ga ka gata, amma in ta riga ka tashi ko kai ka tashi ka bata, ba abin da mace ba za ta iya yi ba. Ba kwa ganin mata, ka ga wata da hijabi da niqabi da safa hannu da safa kafa, idan ka ganta fa za ta makaranta za ka ɗauka kanwan Annabi Dauda ce, saboda tsabar tsoron Allah. Yau ba Talata ba, idan suna da buki ran Asabar ta tabbatar za a yi kiɗa, to tun yau Talata za ta fara rihazal a ɗaki, ita kaɗai kaga tana haka, duk ta gosa Asabar ɗin ta za su cashe. Wata ba saboda tsabar tsoron Allah ya kaji mutanen anguwa sun ce sama da shekara 20 ba su saba ganin fuskarta ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai zaman aure da ita gwara karuwa ta istibra'i ka aure ta, ya fi ma kwanciyar hankali. Yanzu wannan yayin da muke ciki na mata na shimfiɗa wa mazaje wuƙa, ka dinga roƙon Allah a sujuda Allah ya raba ka da matarka lafiya. Ɗazu wani ya kira ni, wala matar shi ta lafta mai wuƙa. Na ce ya aka yi? Ya ce eh to malam jira dai nake in warke. Na ce a ƙaramin ɗan iska ne kai. Daga yana waya fa, da ƙanwashi yake yi, da yashi yake waya, da budurwarsa yake waya, kawai ta ɗauko wuƙa ta yankai. Yanda mata ke soya man gyaɗa su babbaka mazaje, an yi magariba da kai, an yi isha'i da safe ka zama toyi, to ta toya ka. Ku dinga roƙon Allah ya kare ku daga sharrin mata. Wa zurriyatina, ka roƙi Allah ya shirya ma zuriyarka, sannan ka kiyayi magana akan yayan wasu. Kar ka ga dan wani ya lalace, duk majalisar da ka zauna haka dan wane ya zama, sai naka ya zama kamar shi. Man ayyara akahu bi dhanbin lam yamut ta ya'malu. Duk mai aibanta 'ya'yan mutane, kwantar da hankalinka. Abun nan da kake zagin 'ya'yan jama'a kai, kai ma sai Allah ya jarrabe ka a gidanka. Allah ka gafarta mana. Wallazina idza zukiru wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu lil muttaqina imama, shugabanni masu jin tsoronka. To sai Allah ya ce ulaika yujzauna al-ghurfa. Waɗannan bayan Allah masu tsare waɗannan sufofi da muka ambata, su ake wa sakamako da wasu irin benaye. Ka san ita aljanna darajat ce, upstairs, ɗaki saman ɗaki, ɗaki saman ɗaki, ɗaki saman ɗaki. Ita kuma wuta downstairs, ɗaki ƙasan ɗaki, ɗaki ƙasan ɗaki, ɗaki ƙasan ɗaki. To ula'ika yujzauna al-ghurfa, su ne za a yi wa sakamako da wasu irin benaye. Wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama, suna haɗuwa da wata irin gaisuwa tare da sallama. Duk wanda kuka da a gidan aljanna, tahiyyatu yawma yalqawnahu salam, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Allah ka datar da mu.
Khalidina fiha, suna masu dawwama. Allah ka sa muna ciki.
Hasunat.
Hasunat mustaqarran wa muqama. Matabbata ta yi kyau, matsayar ma ta yi kyau, muna shiga aljanna, Allah ka sa muna ciki. Wani mai kira zai zo ya kira, abin da zai fara gaya mana rayuwa har abada ba mutuwa. La ilaha illallah. Dan uwa, ka bi Allah, mu je mu more a gidan aljanna. Samartaka ba tsufa har abada. Duk da ta wannan ba za su shiga aljanna ba, sai an gyara su wallahi, sai an musu gadan bawul da sabis. Wallahi liman nan da kake gani duk sai an miƙar da shi. Alhaji Uba ina, ai aljanna ina da wannan farko? To daɗin me zai ji? Ni kaina a hakan nan wallahi ba zan shiga aljanna ba a haka ne. Sai an ɗan yi step down da ni malam, na dawo fresh handsome guy. La ilaha illallah. Tab Allah ramma suna wani kawo mu wai da guje. To ya za a iya shiga aljanna haka? Rigima za su yi da matan aljanna wallahi. Sai an tale shi an ƙara wa Allah ramma tsawo. Kawai Allah zai ce kun fa yakunu, kawai kaga Allah ramma ya ƙara tsayi. Allah ya sa muna da rabo. Dan aljanna fa idan za a shigar da shi gidan aljanna, wurin canza mai halitta sai an ƙara mai tsawo kamu 60, tsawon Annabi Adam. Haka za mu shiga gidan aljanna zabga zabga malam. Amen. To sai Allah madaukakin sarki ya rufe.
قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Sai dai
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
To wannan aya ita ce ta ƙarshe. Allah ya ce kul, a gaya min, a gaya maka, a gaya muku, a gaya musu, a gaya mu kowa, ma ya ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Ina ruwan Allah da ku in bacin addu'a da kuke? To sai mu tsaya a nan. Darasin mu na yau, rana ita yau in Allah ya sa muna raye, in Allah ya sa muna raye, za mu faɗi shurutu qabulu du'a, sharɗan amsa addu'a da kuma abubuwan da ke sa ko kayi addu'a ba za a amsa ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah haɗa mu cikin lada. Kuskure kuma Allah maɗaukacin sarki ya yafe mana. Walau aradul khuruj la'addu lahu udda.
ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.